Wa alaihi an yasuma, idan kuma yana da ikon yin azumi, to dole ya azumi. Wa lam yakun qadiran ala shay'in minha, idan ba zai iya ko ɗaya daga ciki ba, fa ya atiya bi asra ma yaqdir alai, sai ya zo da abin da zai iya yi ko abin da a lokacin da zai ba da kafara, abin da zai iya ko abin da yake cikin ikonsa. Wa fi ba'd riwayat fi hadha alhadith, a cikin wasu daga cikin riwayoyi da suka zo dangane da wannan hadisin, حديث الرجل لما قال ما بين لابتيها أحوج مني أو أحوج منا, tsakanin duwatsun Madina da suka kewaye Madina. Labataiha shine waɗannan duwatsun da suka kewaye Madina. Duk wanda ya san Madina yadda take da, dan yanzu bayan duwatsun kuma ya zama cikin Madina, ya zama gari. Amma da waɗannan duwatsun ne suka kewaye Madina, ba ta inda ake shiga sai ta Wadil Aqiq. Kuma manyan dutsuna ne, baƙaƙen dutsuna wanda doki da raƙumi ba sa iya tsallakawa. Shi yasa lokacin da za ya Khandaq, to nan aka zo aka haƙa Wadil Aqiq, nan wajen Abiyari Ali, inda ake yin abin nan miƙat. To in ba ta nan ba, ba inda za a iya shigowa. To shine sai ake cewa Madina kamar an mata wata badala da waɗannan dutsuna, amma akwai hanya guda ɗaya wadda ake iya shiga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi suka zo suka haƙa wannan gwalalan a wannan hanya, da sauran gurare ba ta inda za a iya shigowa. Ta nan ne inda za a iya shigowa, sai aka zo aka haƙa wannan rami. To shine sai a ce Madina tana tsakanin waɗannan dutsuna guda biyu, labbataiha. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa: fa at'imhu ahlak, ka je ka ciyar da iyalinka da shi. Fa hamalahu ba'dhum ala annahu amarahu an yut'ima ahlahu min al-kaffara. To sai wasu suka ce kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi cewa ya je ciyar da iyalansa daga abin da zai fitar na kafara, daga abin da zai shine zai fitar da abincin nan na kafara, kuma aka ba shi dama ya ciyar da iyalansa. Wa inda ammati ahli al-ilmi inma yajuzu sarfuhu ila man yulzimuhu nafaqatuhu min aqaribi. Sha'a abin da za a yi kawai, ko kuma abin da halatta gare shi, zai iya ciyar da waɗanda nauyin ciyarwarsu yake kansa na makusantansa. Wa amma man yalzimuhu nafaqatuhum 'inda al-udb kal walidain wal mauludin fala yajuz. Amma wanda tsantsar wajabcin ciyarwa take kansa, wato lokacin da baya da shi ma wannan nauyin baya sauka a kansa, kamar ciyar da iyaye ko 'ya'ya, kasan bai sauka kan mutum, ba kamar a ce 'yan uwa ko makusanta ko makota ko wani abu. In mutum shi ma baya da shi, ai baya da zai, amma ko baya da shi na 'ya'ya da iyaye bai sauka kansa, sai dai kawai a ce yanzu baya da yadda zai, amma dai ba ce wato nauyin ciyarwar ya sauka kansa ba. To in irin wannan ne, sai aka ce zai su ba zai ciyar da su ba. Fala yajuzu wad'u ta'amil kaffarati fihim. In su irin waɗannan ne, bai halatta ya sa ko ya ba su abincin kafara su ci ba. واختلفوا في المرأة الصائمة إذا طاوعت في الجماع في نهار رمضان. Malamai sun ƙari junansu ilimi dangane da matar da mijinta ya kusance ta da rana a watan Ramadan. Hal yalzimu hal kafara? Shin ita ma kafara nan ta wajaba kanta? Tunda duk maganar da ake ana magana ne akan shi wanda ya zo ya faɗa ko? Wannan mutumin da ya zo ya ce halaktu wa halaktu. Annabi sallallahu alaihi ya ce masa me ya faru, aka yi ta magana aka har aka je inda aka je. To yanzu Annabi sallallahu alaihi duk maganar da aka yi ba a ambato matar ba. To ita me hukuncinta? Ita ma hal yalzimu hal kafara, kafara ta wajaba akanta? Fa dhahaba aktharu ahli al-ilm ila annahu yalzimuha al-kaffaratu fi maliha. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ita ma kafara ta wajaba akanta, amma za ta fitar ne daga dukiyarta. In tana da kuyanga ko tana da bawa, sai ta yanta shi. Idan ba ta da bawa, ita za ta yi azumi. Idan ba za ta yi azumi ba, ita za ta ciyar daga kuɗinta da dukiyarta, ba za ta je sito ɗin mijinta ta ɗebo kayan abinci ta ciyar da su ba ne. Li'annaha aftar, ai ba ita ba ta yadda ba. Li'annaha aftarat bi jima'in amdin karrajuli.
Domin ita ma ai ta karya azuminta ne ta hanyar jima'i da gangan, sun zama ɗaya kenan da namiji, kan rajul, kamar shi ma namijin. Wal mashhur min qawli Shafi'i, amma abin da yafi shura dangane da a wajen Imam Shafi'i, annahu la yajibu illa kaffaratun wahidatun, kafara ɗaya za a yi, ba biyu da shi da ita ba. Wa hiya ala ar-rajuli dunaha, kuma akan namijin take ba akan ta ba. Wa kadhalika qala al-Auza'i, haka nan Imam al-Auza'i ya ce, illa annahu qala, sai dai shi ya ƙara akan wannan maganar cewa in kanatil kaffaratu bis-sawm, idan kafara azumi shi zai, kana ala kulli wahidin minhuma sawmu shahrayn mutatabi'ain. Idan azumi zai, to zai yi azumi wata 2, ita ma za ta yi azumi wata 2. واحتجوا بأن الرجل سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن فعل جرى بينه وبين زوجته. Suka ce ai dalilin shine wannan mutumin ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya faru tsakaninsa da tsakanin ita matar. Walam yujib an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa kafaratan wahidatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai wajabta ba, bai yi magana akan kafara ba sai kafara nawa? Kafara guda ɗaya. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ce ma'ana suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam maganan kafara ɗaya inda yana wajaba akan ta, suka ce ba zai yi shiru ba, saboda ka'idan da take cewa tarkul istifsal ma qiyamil ihtimal yatanazzalu fil umumi mahall al maqal. In aka bar tarkul istifsal, in aka bar rarrabewa bayani ɗaya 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 a ce amma banda kaza ko da wani da wani da wani, ko an cire kaza ko an sako kaza, shine in ba a yi wannan bayanin ba, tarkul istifsal kenan. In aka bar istifsal ma qiyamil ihtimal, tare da cewa akwai waɗanda za a yi tunanin an cire su ko an saka su, to wannan yatanazzalu fil umumi mahallil maqal, mana za a ɗauka kamar an ce gaba ɗayan su kenan, domin da akwai wanda za a cire to da an cire shi, da akwai wanda za a dada da an dada. Saboda idan ba a cire ba ko an dada, sai a ce umum duk waɗannan ya sun shiga ciki kenan. Sai ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce da ita ba, bai yi maganan ta ba, shi kenan. Wa qala al-Khattabi wa hadha ghairu lazim. Imam al-Khattabi ce a ba dole ba ne ba, ba dole a ce dan ba a yi maganar ta shikenan ita babu kafara akan ta ba. Ai hadisin dai bai maganar matar ba ko? To sai suka ce tunda dai ba a yi maganar ta ba, to babu kafara akan ta kenan. Shine ta'khirul bayan an waqti al-hajati la yajuz. A jinkirta bayani bayan ga bukatarsa baya yi, ba a yin haka. To in akwai bayani, in akwai buƙatar ta yi, sai Imam al-Khattabi ya ce a'a ba haka ba ne. Bai ba la talazuma bainahuma. Wa dhalika anna hadha hikayatu halin la umuma laha. Domin dan can ba maganar umum suke ba, sai su ce a'a wannan hikayatu halin ne la umuma laha, qadiyatu ainin la umuma laha. Ce wannan qadiya ce da ta shafi wani mutum shi kadai, saboda haka ba za a game ta da kowa ga kowa ba. Shine hikayatu halin la umuma laha, ba za a game ta a ce kowa wannan hukuncin haka yake a kansa ba. Wa qad yumkin, yi bayani ko mai ban mamaki ce, ai wa qad yumkin, yana iya yiwa an takuna al mar'atu muftiratun bi'udhri, ita ba azumi take ba, tana yin al'ada da hantsi al'ada ta ɗauke, yanzu ranar tana yin azumi ba ta azumi, tunda ba ta azumi kuma shari'a ta ba ta dama, mana ba za ta yi azumi a ranar ba, dan ba ta shigo ranar tana azumi ba, ta shigo ranar tana da uzuri na al'ada, sai al'adar ta ɗauke, daukewa al'adar ta kuma mijinta zai iya zuwa abin nan. Saboda haka in mijinta ya zo mata yanzu waye ya laifi, waye karya azumi? Shi ya karya azumi. Saboda haka ta iya yiwa wannan abin ne ma ya ja shi har ya karya azumi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai maganar matar ba. Kaga akwai ihtimal kenan ko? Aw safarin, ko a ce ta yi tafiya ne sai yanzu bayan ta dawo kenan daga tafiyanta abin da ya faru. Kaga ita ma ta dawo daga tafiya bata ɗauko azumi ba, yanzu ba azumi take ba.
Aw nahiyatin li sawmiha, haka da yawa cikin littattafan suka zo ko yawanci nahiya aka rubuta. Wannan kuma kuskure ne, saboda wannan maganar Khattabi ce. Khattabi kuma yayi ta a cikin Ma'alimus Sunan, shafi na 118. To in ka koma littafin da shi Imam al-Baghawi ya ɗauko, dan da cewa wa qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce, a ina ya faɗa? A cikin littafin sa Ma'alimus Sunan, shafi na 118. To zaka ga magana shi Imam al-Khattabi a littafin sa, abin da ya ce aw nasiyatan li sawmiha, ko kuma ta manta azumi take. To ya sai ka ga maganar ta fito ko shi in aka fa wani ya ɗauko maganar wani, in baka fahimce ta ba, sai ka koma asalin maganar ko asalin tushen zancen, sai ne ka koma littafin asalin mai maganar. Ta yi yawa wajen kwafowa an kwafo da kuskure. To ga in an ce au nasiyatan li sawmiha, shine maganar ta tafi kenan. So kuma da amma kuma abin haka yake a cikin littafin mai maganar. Shi mai maganar ba Imam al-Baghawi ba ne ba, Imam al-Khattabi ne. Ya je ya kwafo ne a littafin sa, ya ce qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce gashi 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 gashi. To sai aka ga wani abu wanda yake haka yake ko ba haka yake ba, sai ka koma ina? Sai ka koma wajen Khattabi, ya ce me kace ne a nan gurin? To Imam al-Khattabi Allah ya ji kansa kuma ya rasu. To ina zaka samu maganar sa? Littafin sa. Sai ka koma littafin sa Ma'alimus Sunan, sai ka ga abin da ya ce aw nasiyatan li sawmiha, ko ta manta cewa azumi take, aw nahwi dhalika min al-umur, ko wani abu da ya kama da haka daga cikin al'amura. Kaga wannan ya samu mata uzuri kenan cewa ta iya yiwa ita ba tan nan ga wani dalili da yasa ita ba ta yi azumi. To magana ta fito ko? Da ma ka san malamai, ko ka kawo hujjanka su ma suka ta su. Yace to ina ma'anar da ya ce halaktu wa ahalaktu, kuma ya halakar dan ita in ba in tana da uzuri, me ya halakar da ita da shi akai? Suka ce ai idan haka ne kuma ba ma'ana ya ce halaktu da sai tsaya ne, domin ita daman ba azumi take ba ko? Amma cewarsa kuma wa ahalaktu, to yana iya cewa ai akwai matsala. Sai dai idan nasiyatan li saumiha, ita kuma sai ta manta cewa azumi ake ko azumi take, ko kuma ce kamar yadda wani malamin ya kara ya ce ko kuma bata san hukuncin haka ba, ita tunda za a kai ta gidan miji cewa ake yi na yi, kuma wata ta ji ma wa'azi cewa duk lokacin da mijinta ya neme ta, ko tana kan tanderin waina ne tana yi, ko tana kan abin hawa ne ta yadda. To yanzu kuma a ɗaki ma akan gado sai ta ki wanda aka min babu aula ko da ita bata san cewa misali a'a ai Allah ya hana, umarnin Allah kuma shine a gaba da umarnin miji. Idan aka ci karo, Allah ya ce a'a, miji ya ce a'a ga za a yi, to ba za a yi ba, saboda umarnin Allah yana gaba da wannan. Saboda kaga ta iya yiwa ma jahilatan cewa wannan wato a irin wannan yanayin ba a yi wa miji biyayya. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce fa idza kana kadhalika lam yakun ma dhakaruhu hujja. In al'amarin haka yake, to abin da suka faɗa kenan ba zai iya zama a matsayin hujja ba, li suqutil kafarati anha, saboda ita babu kafara akanta, inda ta'ammudul fitri bil jima', in koda tayi ta yadda wato ainihin mijinta ya kusance ta. Wa qawluhu sum yawman wastaghfirillah, ya ce da faɗin sa ya ce ka je ka yi azumi na rana ɗaya ka nemi gafarar Ubangiji. Fihi bayanu anna qada'a dhalika al-yawm la yadkhulu fi siyami ash-shahrayn 'an al-kaffara, cewa azumin wannan ranar bai shiga cikin azumi 60 da zai yi na kafara ba. Shi sa ce za ka yi azumi 61, mana azumi 60 na kafara, azumi ɗaya na ramuwar wannan azumin da aka karya. Wa huwa qawlu ammati ahli al-ilmi ghayra al-Auza'i. Wannan shine maganar da mafi yawan malamai suka tafi akai in banda Imam al-Auza'i. Fa innahu qala, Imam al-Auza'i cewa in kaffara bis-sawmi dakhala fihi sawm al-qada, inda yayi kafara da azumi, kafara su ta azumi, to wannan azumin da ya karya din ya shiga cikin wannan azumi 60, yana azumi 60 zai cif, ba 61 ba. Wa in kaffara bil itqi, sai dai in kafarar yanta bawa yayi, aw bil it'ami, ko kuma ciyarwa yayi, fa alaihi qada'u yawmil jima', To wannan sai ya rama ranan da ya karya wannan azumi, sai yanta bawa, sai ya rama azumi ɗaya, ko kuma ya ciyar da miskinai 60, sai kuma ya rama azumi ɗaya. Walau aftara yawman min shahri Ramadan bi aklin aw shariba muta'ammidan, da mutum zai karya azumin sa da ranar Ramadan, ya sha ruwa ko ya ci abinci da gangan, yana sani bisa raɗin kansa. Ikhtalafu fi wujubil kaffarati alai, shin akwai kafara a kansa ko ba kafara, ramuwa zai? Malamai sun ƙari junan su ilimi. Fa dhahaba qaumun ila wujubil kaffarati alai, wasu malaman suka tafi cewa ai shi ma sai yayi kafara, kama law aftara bil jima, daidai da wanda ya karya azumin sa ta hanyar jima'i. Wa huwa qawlu Malik wa Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Ishaq, wa bihi qala ashabu ar-ra'i. Wannan shine ra'ayin Imam Malik da Imam al-Auza'i, Thawri da Ibn al-Mubarak da Ishaq, kuma shine ra'ayin Ahnaf. Wa qalu, suka ce kuma, law ibtala hasatan, da mutun zai haɗi tsakuwa, aw nawatan, ko ƙwayar gero haka ko ƙwayar dawa, la kafarata alai, wannan babu kafara a kansa. Shine ce suka ce wato kamar a ce wani wanda yake wani aiki da wani kusa, kamar mai gyaran wani abu, ko wani zaka ga yana riƙe kusa da sai irin wannan abin da yake riƙe ko sa bakin sa sai ya tafi cikin sa, to wannan la kafarata alai. Wa dhaba qaumun ila annahu la kafarata ala man aftara bi ghairi al-jima'. Wasu ba su Imam Malik ba suka tafi akan cewa wanda i karya azumin sa in dai ba ta hanyar jima'i ba ne, to ba kafara a kansa. Suka ce inda aka sami maganan kafara shine inda aka yi jima'i, saboda haka sai a tsaya a nan. Wanda ya ci ko ya sha ba zai kafara ba. Amma su Imam Malik ya ce za a yi mai, za a yi kafara. A cikin Muwatta ma ya fitar da babi cewa babu idza aftara fi nahari Ramadan wajaba alaihi al-kafara, babin da yake magana cewa idan mutum ya karya azumin sa da ranar Ramadan, to sai yayi kafara. To sai suka ce ai bai ce bi aklin aw sharbin shurbin ba, kawai ya ce wanda, to kuma man jama'a din shi ma menene? Aftara bil jima'. Sai ai bai tantance ba, wannan ba za a iya dama ya kawo shi ne mu'allakan abin nan ba a cikin babi. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad, wa ruya anna Umar utiya bi rajulin. Su ce to me zai? Sai suka su kuma sai suka rabu biyu, ta babu kafara akan su, sai me? Wasu suka ce ramawa zai, saboda abu ne waje ba kansa ya lalata abin, sai ya biya. Wasu suka ce a zai je ta yin istighfari ne, babu ramuwa, domin babu nassin da ya bashi damar ramuwa. Da in ka ce mutum ya rama abu, sai ka samo dalilin da yasa ka bashi wannan dama ka ce ya rama. Don idan ka ce rama, ka'idar ramuwa shine ka zo da duk abin da yake cikin abin, ko shine ka rama shi da shi, kuma ba za ka taɓa samun wannan ranar ba. Ranar da mutum ya karya ta Ramadan din ba zai taɓa samun irin ta ba, dan in wani Ramadan din ya zo, shi ma da ranakun sa yake zuwa, kowace rana akwai azumi a kanta. Saboda haka zai zama wannan azumin ba zai iya samun ranar da zai rama shi ba. Suka ce to ka gani, in ka ce mutum ya rama sai ka samo dalili. Kamar sallah ce mutum ya batta da gangan, da shi ma suka ce ai ba yadda zai rama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha, wanda ya manta sallah ko ya bacci, to ya biya, ya mayar da sallar lokacin da ya tuna ko lokacin da ya farka. Ce to kaga wannan in ka ce masa rama ko kai ga lokacin da aka yi, yana da dalili, kana da dalilin da aka faɗa masa. Ce amma wanda ka ce wa ya rama azumi bayan ya karya shi, to baka da dalili, baka dalilin da zaka ga masa. Saboda haka sai suka ce baya da ranan, baya da dalilin da zai bashi dama ya rama, saboda haka sai dai je ta yin azumi, sai dai je ta yin istighfari. Su waɗancan suka ce a'a, abin da yasa muka ce ya rama saboda wani nauyi ne ya hau kansa, wannan azumin yana kan dimmarsa. To da abin da yake kan dimmarka kuma shine ka sauke wani nauyi ne yake wuyanka, me za ka yi? Sai ka sauke wannan nauyi. Zai ce saboda ka sai a bashi dama ya sauke wannan nauyin ta hanyar yin wannan azumi. To wannan kaga yafi sauƙi. Shi sai mutum ma ya yi irin wancan, ana iya ce masa ya rama sallah duk da hujja Tafi a wajen waɗanda suka ce ba zai iya ramawa ba. Ba zai iya ramawa ba, sai dai ya ta yin istighfari. Amma in an ce masa ya rama, zai sami sauƙi. Yassiru wala tu'assiru. Sai ka ci, sai ka haɗa masa biyu, ka ce ka je ka ta yin istighfari, ka je ka rama, kuma ka je ka ta istighfari. Don kaga ramuwan nan kana buƙatar sai ka roƙi Allah ya karɓa, to kuma ka yi laifi, ka je ka ta istighfari kana roƙon Allah ya yafe maka har ya karɓi wannan abin da kai. To zai fi sauƙi a ce masa mutum ya zo da laifi cewa ya karya azumi, ya ce to ai yanzu kai sai dai ka je ka ta istighfari. Ba rama fa ai ba ka da dama, ba ƙofar da zaka yi rama. A ga akwai tashin hankali ko ce wallahi jiya da gangan ina zaune ban yi sallah ba har lokacin ta ya fita, ce to ai ba ka da damar rama. To ga wannan ya fi tashi hankali akan me? A yanka ce to sai ka je ka rama kai ta istighfari, sai ka hada guda biyu, ka ce masa ka je ka rama kai ta istighfari. Sai dai in sallolin da yawa, ai mutum ya zo ya ce shekararsa 3 baya sallah, a wasu malaman suka ce sai ya je duk sallar da yayi ya rama irinta har yi shekara 3. In ka ce masa ya je zauna ita sallar shekara 3 ne yayi, kaga tashi hankali. Wannan yana iya hana wani ma ya tuba, ce kai to wannan tuban ba zai yiwu ba, gwara ya je ya zauna ma ya daina sallar kwata kwata. Amma in su suna ganin za ce ai ka ci kenan, ka je kai duk sallar da kai sai kai guda ɗaya, in kai azhar kai azhar rabuwa, in kai lasar kai kullum kai kana rama sallar rana ɗaya, in kai shekara 3 to ka rama sallar shekara 3. Wai dan ya sami sauƙi. Amma abin da yafi shine a ce masa to Allah zai iya gafarta maka inda gaske kai taubatan nasuha, ka dawo yin sallah kana ta istighfari, gurbin yana nan, to sai kai ƙoƙari ka cike shi da ayyukan alkhairi, kai ta yin nafilfilu, kai ta yin ayyukan alkhairi dan a cike maka wancan gurbin, dan kar ka je ka toshe shi daga tuba din. Da in mutum ya zo tuba ya ji abin da yake kansa dangane da tuban nan mai nauyi ne, mai yawa ne, wata gilka hana shi tuba din ko. To shi yasa sai a bashi wancan, a ce musu mutum yayi din ya je ya ce istighfari, wannan shine yafi. Wa ruya anna Umar utiya bi rajulin qad aftara fi Ramadan. A rawaito cewa Umar bin Khattab an zo masa da wani mutum ya karya azumin sa da Ramadan. Falamma rufi'a ilayhi athara, da aka to jawo shi za a kashi wajen Umar sai ga yayi tangadi. Shi sa wata riwaya ce sai shanshana bakinsa ko da hancinsa aka ji warin cewa ma ya sha wani abu saboda tangadin da yayi. Fa qala ala wajhika alayya wajh, kauce da fuskanka ya daina kallo na, bace min da gani. Waihak wasiyamu wasibyanuna siyamun, yara kanana suna yin azumi, da girman ka kai a ce ka karya azumi, shine wasibyanuna siyamun, ga ƴaƴanmu kanana ma suna azumi, amma kai a ce da girman ka ka karya azumi. Fa darabahu, sai Umar yasa aka yi masa bulala. A wata riwayan an ji ce ai sa aka yi masa bulala 80. Wa sayyarahu ila Sham, yasa aka mai da shi Sham. Aka ce dama wa kana idza ghadiba ala ahadin sayyarahu ila Sham. Dama Umar bin Khattab wani lokacin idan ya fushi da mutum sai sa mai da shi Sham.
Kuma ko malam, kamar mu Kano da kuma ke laifi sai a kai shi Bauchi.
Eh? A gaishe na Zaria? To, an ce me yasa Umar bin Khattab yake ce akai mutum Sham? Ci saboda wato wuri ne mai sanyi mai ƙarfin da yafi na Madina. Uquba aka yi masa saboda yanayin zai je ya samu sanyi fiye da sanyin da ya saba, in lokacin zafi fiye da zafin da ya saba. Sannan kuma mutanen garin waɗanda suke wurin, wato kowane irin mutane akwai su ƙwararru, mutanen kirki wurin su Ibn Kathir ne fa, garin su Ibn Kathir ne. Don in kana neman mutanen kirki, manyan malamai bayan Allah suna nan a wurin. In kuma ana neman tantirai, to akwai su. A ce to idan mutum yana da rabo sai koma wajen mutanen kirki, sai ya abin nan. Idan baya da rabo to waɗanda suke gurin kuma ba zai iya cutar da su ba, saboda iyayensa ne a cuta.
Shi sa Umar bin Khattab ce idza ghadiba ala ahadin, in yayi fushi da mutum, sayyarahu ila Sham, sai ce a mai da shi Sham ya je ya zauna can. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا بندر قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت قال حدثني أبو المطوس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة, wanda duk ya karya azumi da Ramadan ba tare da an bashi saukin yayi haka ba, wala maradin, ba rashin lafiya yasa yayi haka ba, lam yaqdi anhu sawmu ad-dahr kulli, inda duk zamani zai yi azumi ba zai iya yin rama wannan ranar da ya karya ba. Wa in samahu, koda daga ranar nan kuma ya tuba ya koma ga Allah ya kama azumi tiryan tiryan, ba zai iya rama wannan ranar ba, saboda ba zai taba iya samun wannan ranar ba. Ko ya yi azumi Ramadan ya zo, ai shi ba da ranar sa ya zo ko, saboda ka azumin waɗannan ranakun yake. قال محمد بن إسماعيل أبو المطوس اسمه يزيد بن المطوس لا أعرف له غير هذا الحديث. Yace wannan hadisin kawai na san ya rawaito. قال رحمه الله، Imam al-Baghawi ya ce hadha ala tariq al-inzar wal i'lam, wannan an fade shi ne dan ayi gargaɗi da jan kunne, bima lahiqahu, da sanar da shi, bima lahiqahu min al-ithmi wa fatahu min al-ajr, irin abin da ya tsuruto kansa na zunubi da kuma abin da ya kubuce masa na lada. Fal ulama majmu'una ala annahu yaqdi yawman makanahu, amma malamai da yawa sun tafi akan cewa zai rama rana ɗaya a madadin waccan ranar kamar yadda aka faɗa. Walau shara fi sawmi qada'in aw kaffaratin, wanda yake cikin azumin kaffara ko azumin ramako, fa aftara bi jima'in aw ghairihi, sai karya azumin ta hanyar jima'i ko wani abu da ya kama da haka, fala kafarata alai inda ahli al-ilm. To wannan babu kafara a kansa, saboda shi ba a cikin Ramadan ba ne. Amma ko da azumin Ramadan din ne, amma a wata rana yake a wajen Ramadan, misali wani uzuri ya kama shi a Ramadan din, yayi tafiya ya sha azumi, ko ya rashin lafiya a cikin Ramadan ya sha azumi, to sai bayan sallah ta zo zai rama azumi, to sai yana cikin ramuwan sai karya azumi, to wannan la kafa, ko da bil jima' ne, la kafarata alai. Innamal kaffaratu fi ifsadi sawmi shahri Ramadan, ana yin kafara ne a ramuwar ko kuma a azumin da aka yi shi a cikin watan Ramadan. Idan mutum ya karya azumi a cikin watan Ramadan, to shine zai kafara. Babu sa'imi idza akala nasiyan, babin da yake magana kan idan mai azumi ya karya azuminsa ko ya ci abinci ko ya sha abin sha amma ya manta da mantuwa. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبدان قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا هشام قال حدثنا ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نسي فأكل وشرب فليتم صومه. Idan mutum ya manta sai ya ci abinci ya sha abin sha, bayan ya gama ya yi gatsa sai tuna shi azumi yake, falyutimma sawmahu. In Allah ya sa ka sha ruwa, in kuma kana ka gama ci abincin kafin ka sha ruwa kuma ka tuna, to ka gamu da aiki. Idan ba za ka ce to bari in ƙara tun da ni na ci abinci, daga lokacin da ka tuna daga lokacin za ka yanke. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqa, Ubangiji ta'ala ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhati, wannan hadisi ne ingantacce, muttafaqun ala sihhati. Akhrajahu Muslim an Amr ibn Naqid an Isma'il bin Ibrahim an Hisham al-Qurdusi. Qala al-Khattabi ma'nahu, Imam al-Khattabi ya ce ma'anar wannan bayani ko wannan hadisi yana nufi annan nisyana darura, ita mantuwa tana cikin babin darura, wal af'al ad-daruriyya ghayru mudafa fi al-hukm ila fa'iliha, suka ayyukan da mutum yayi su bi darura ba a danganta su ga mutum.
Wa huwa ghairu mu'akhadhin biha, ba za a kama shi da ita ba, da wannan abin da yi. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce dhahaba ammatu ahli al-ilmi ila anna as-sa'ima idha akala aw shariba nasiyan li sawmihi, idan mai azumi ya ci ko ya sha ya manta cewa azumi yake, la yafsudu sawmuhu, azuminsa bai ɓaci ba. Musamman a ta zaga a farkon azumi ko ɗaya, biyu, uku, kafin mutane su saba da azumin, za ga wasu suna manta su ɗan ci wani abu, ko wani sai ya zuba wani abu a bakin sa ya tuna haka kafin dai azumi ya zama jiki. Ghaira Rabi'a wa Malik, in banda Rabi'atul Ra'i da Imamu Malik, fa innahuma awjaba alaihi alqada, to su sun wajabta masa sai yayi ramuwa. To wannan shine Imam Malik, ka gani su shi yana da saddu zari'a, saddu zari'a, ya ce abubuwa, ya ce ba za a ba su haka nan sasa kai ba, don mutane sai su yi gangancin mantuwa din, don mantuwar da za ta janyo maka abu mai nauyi, to ba za ta zama mai sauƙi a wurinka ba akan mantuwar da in ka manta dan abin da za ta janyo maka ba mai nauyi ba ne. Yanzu ya ce to in an wajabta wa mutane cewa ko sun manta sai sun rama, to sai mantuwar ta karanta. Amma in aka bari cewa shikenan, to sai wani mantuwar sai ta zo cikin sauƙi, sai ya manta da abu. Kamar yadda aka ba da misali, abu mai darajar da kake da shi da wanda yake mara daraja, ko waya ce, in kana da irin yan kankanuwan waya na mai yan fitila, ko abu ne mai sauƙi ka tashi ka bar ta nan gurin. Amma in kana da babban waya iPhone 19 ko, to ga duk yanda mutum yake yana kaf kaf da ita, ko taro zai shiga, wai aljihun wando ake sata can ƙasa za a yi, kuma da an yi motsi ya taba yi, da an yi motsi ya taba yi, tana nan. Amma wacce ya karama fa, saboda ko da ma an ɗauke ta, sai je ƙara ba da 20,000 ya sake karɓan wata. To kaga wannan yana iya manta ta wuri, wannan ko yana da wahala, saboda ya san me zai biyo baya in ya manta ta. To shine Imam Malik ya tafi akan haka, cewa in mutum aka bar shi cewa in ya manta ya ci bilis, to mantuwar sai ta yi sauƙi. Amma idan ya san cewa in ya manta da sauran magana, to shikenan sai ga mantuwar ba cikin sauƙi yake yin ta ba. To shi yasa shi ya ce ko da ka ci gaba da azumin ka, kamar shi ma ya yarda azumin yayi, amma kuma sai ka biya haraji. Eh. To shine kaga shi mazhabin Imam Malik mazhabi ne mai kyau. In kar mu ce mun yi son kai, sai mu ce yafi kowanne ma. Eh, in ka ce an yi son kai, dan shine mazhabin mu. Wato su ɗabi'an mutane sau da yawa za ka ga suna sakaci in abubuwa aka bar musu cikin sauƙi. Amma in an tsaya an ce kaza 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 kaza, to sai ga suna kiyayewa. To ko wannan ɗin da kake magana a kai, akwai wata magana mai kama da wannan a gaba. Ko wannan da kake magana da kai, kaga akwai me? Akwai sakaci ne a ciki. Saboda in aka ce yau Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce idza dakhala Ramadan shadda mi'zarahu, me haka yake nufi? Sai itamke gyautansa. Malamai da yawa, ai mun karanta wannan hadisi. Malamai da yawa sun ce wato ko su mata ɗin ana yin takatsantsan ko kuma ana kafa kafa da al'amarinsu, ba cewa aka yi an daina kula su ko kuma an daina, a'a, ana kafa kafa da al'amarinsu. Shi sa ka gani a zuwa ce wani yana bacci, suna bacci da rana da shi da matarsa, sai kuma suka manta sai suka yi sadu, ko duk wannan ba akwai sakaci ba, akwai rashin muhimmantawa ma da shi azumin Ramadan. Don ya kamata in azumin Ramadan ya shigo kai ta ji a jikinka cewa a Ramadan ake, saboda kaffa kaffa da kake yi da jin rahamar da take sauka da ɗaure tsamaran cewa kai ma ba za ka fita cikin Ramadan ɗin nan ba sai face sai an yafe maka zunubanka, an gafarta maka, an tabbatar maka da aljanna. To in kana da wannan niyan a zuciyanka, ai kaga abubuwa da yawa ba za su zo maka har ka shiga cikin abin da yake na wasanni ko barna ba ko?
Fa innahuma awjaba alaihi alqada, sun wajabta masa cewa sai yayi ramuwa. Wa fa amma idza jama'a nasiyan faqtalahu fi, idan mantawa yayi jima'i, faqtalahu fi. Wa qala qaumun la yajibu alaihi alqada'u, zai ce babu ramuwa a kansa. Wa qawl Mujahid wal Hasan wa ilayhi dhaba ath-Thawri wa Shafi'i wa Ishaq wa ashab ar-ra'i. Kama law akala nasiyan, sai suka yi kiyasi da man akala nasiyan ko falyutimma sawmahu, zai ce to man jama'a nasiyan falyutimma sawmahu, tunda shi ma maganan mantuwa ne, mantuwa kuma tana sa a ɗauke hukuncin kama mutum da wani laifi, ko kama shi da laifin bai yi wani abu ba, ko kama shi da laifin ya yi wani abu wanda yake ba haka ba. Wa qala qaumun, wasu daga cikin malamai suka ce alaihi alqada, sai ya rama. Kaga ko ba faɗa maka ba cin wannan kasan akwai wa? Akwai Imam Malik. Eh, saboda gobe ma ya sake manta ko. Wa qala qaumun alaihi alqada, wa huwa qawlu Ata, wa bihi qala al-Auza'i wa Malik wal Layth bin Sa'ad. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce alaihi alqada wal kaffara. Imam Ahmad nan ya ce shi ma akwai qada, zai rama kuma sai yayi kaffara. Wa ammatu ahli ilmi ala an la kaffarata ala ghairi amidin, duk malamai sun tafi akan cewa babu kafara akan wanda ba da gangan yayi ba. Wa kafara ana magana akan wanda yayi shi da gangan ne. Wa man nazara fa amna, wanda ya kura ido har wannan kura idon ya sa mani ya fita jikinsa, la yafsudu sawmuhu, a wajen Imam Shafi'i da wasu daga cikin malamai ce azumin sa bai kare ba. Qala Jabir bin Yazid wa huwa qawl ammatu ahli ammatu ulama, ce da yawa daga cikin malamai sun tafi akan haka. Amma Imam Malik ce ai wannan babu ganganci a ciki, akwai ganganci a ciki in dai lafiyar salau, sai dai wata lalura ce da shi kuma irin wannan. Amma in dai lafiyar salau wannan akwai ganganci a ciki, saboda ka ya min babi aula ma a ce tunda shi ai a farke yake, ya fi ma akan wancan da bacci yake yi wanda ko mantawa yi, da shi ma aka ce ya rama, ballantana wanda da gangan ya kura ido har abin da ya faru ya faru. Babu sa'im yastaqi, babin da yake magana akan mai azumi ya kakari amai, ya kakari amai da kansa. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام بن حسان عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذرعه القيء، وند أمي يرنجايش باشي كاكرو أمن يتنكدو يفتو، فليس عليه قضاء، باب رامكو أكنسا. Wa man istaqa'a amdan, wanda kwai kirkiri ya kakara amai da gangan, falyaqdi, to sai ya rama azumin sa. قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن علي الصفار قال حدثنا أبو سعد عبد الملك بن أبي عثمان الواعظ قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن أحمد بن رجاء قال أخبرنا الحسين بن محمد الجراني حراني قال حدثنا محمد بن الحارث قال حدثنا عيسى بن يونس بهذا الإسناد وقال من ذرعه القيء وهو صائم فليس عليه قضاء. Wanda amai ya rinjaye shi yana azumi yayi amai din babu ramako a kansa. Wa man istaqa'a falyaqdi, amma wanda ya kirkira amai to sai ya rama azumin sa. Wannan ya ce me yasa mutum zai kirkira amai? Ai wani lokacin akwai abin da zaka ci ko wani yanayin ciwo da zaka samu, saukin sa shine kai amai. To zai zaka ji aman bai to ba, kai ne zaka kakaro shi ka fitar da shi. To yin irin wannan ya samu. Mata masu juna biyu, akwai waɗanda su in suka sami juna biyu, in dai da safe ba su yi amai ba, ba za su wuni lafiya ba, su taɓa jin daɗin jikinsu ba. Saboda ka ita irin waɗanda suke da irin wannan yanayin, dole da safe sai sun ƙirƙiro amai sun yi. Koya suka yi amai shikenan sai su ji daɗin jikinsu. In dai ba su yi aman nan ba, to kaga in ta kama da azumi, to sai irin wannan yanayin ya kama ta, ta ƙirƙira amai ta yi, to wannan azumin ta ya kare, sai ta rama wannan azumi.
Ba da lada.
ورواه نافع عن ابن عمر موقوفا عليه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث عيسى بن يونس. قال محمد بن إسماعيل: لا أراه محفوظا. وروي عن معدن بن أبي طلحة عن أبي الدرداء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاء فأفطر. النبي صلى الله عليه وسلم يا قاقري أمي, wannan ce qa'a ɗin nan yayi amai, to aman shi yayi shi da kansa. Shi sa aka ce wani dalili zai sa mutum ya ji yana buƙatar sai ya amai. Qala Thawban: sadaqa. Thawban ya ce gaskiya ne, haka ta faru. Ana sababtu lahu wudu'ahu, ni ne na ma zuba masa ruwan da ya wanke. Shine alwudu. Alwudu nan lugawi shine kuskura baki da wanke jiki, ba alola ta sallah ba. Shi sa wasu malaman suna kawo hadisin a wajen cewa amai yana karya alola, sai su kawo wannan hadisi. Ta ce musu ai alwudu, wudu din akwai lughatan, akwai shar'an. To a nan wudu lugha yayi, dan Tauba ne ce ni na zuba masa ruwan, ni na zuba masa ruwan daga cikin abin nan din abin alolarsa. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا تفطر الصائم. Abubuwa guda uku ba sa karya mai azumi azuminsa: alhijama, ƙaho, walqai'u, da amai, wal ihtilab, da mafarkin da mutum ya ga yana kusanta iyali har mani ya fita jikinsa. Wa qad rawa Abdullah bin Zaid bin Aslam wa Abdul Aziz bin Muhammad wa ghayr wahid hadha al hadith an Zaid bin Aslam mursalan. Sun rawaito hadisin mursal. Lam yadhkuru fi an Sa'id bin an Abi Sa'id al-Khudri, basu ambaci sahabi ba Abi Sa'id al-Khudri din. Wa Abdurrahman bin Yazid bin Aslam yudha'af al-hadith, shi kuma Abdurrahman bin Sa'id bin Zaid da'ifi ne a wajen riwaya. Wa Abdullah bin Zaid thiqa, wal amalu inda ahli al-ilmi ala hadith Abi Huraira. Malamai sun tafi akan hadisin Abu Huraira, man istaqa'a, wanda ya kirkira amai din, to wannan aman ya karya masa azumi. Shine abin da qalu: man istaqa'a amdan, wanda ya kirkira amai da gangan, fa alaihi alqada, to zai rama. Wa man zara'ahu alqayu fala qada'a alaihi, wanda kuma aman ne rinjaye shi, to ba ramuwa a kansa. Lam yakhtalifu fi hadha, babu wani saɓani a wajen malamai a dangane da wannan. Wa qala Ibn Abbas wa Ikrima: as-sawmu mimma dakhala wa laysa mimma kharaja. Ta azumi yana karyewa ne dan abin da ya shiga, mimma dakhala wa laysa mimma kharaja, ba dan abin da ya fito ba. Wa ikhtalafu fi wujub al-kaffarati ala man istaqa'a amdan. Suka ce to wanda ya kirkira amai din, tunda zai karya masa azumi, to me hukuncin sa? Har zai yi kafara ne ko kuwa? Fa dhahaba aktharuhum ila annahu la kafarata alayhi, da yawan sun tafi ba kafara kansa. Wa qala Ata: alayhi al-kafara. Ata bin Abi Rabah ya ce a zai kafara man. Wa hukiya dhalika an al-Auza'i wa huwa qawl Abi Thawr. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce kaga wannan ana magana wanda da gangan ba wani dalili, amma wanda rashin lafiya ne, wato cikinsa ya kulle, yana ta jin damuwa a cikinsa, ya sani kuma saukin da zai ji shine ya yi amai, to wannan ai lalura ne, ba shi ake magana. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce: walau dakhala jawfal sa'imi ghubaru at-tariq, idan mutun ya zo wucewa ana shara ko kura ta taso, ya shaki kuran yana azumi, wannan azumin sa bai karye ba. Aw garbalatid daqiq, ko abin nan kurar gari, musamman wanda sana'arsa ne, mutum yana auna fulawa ko yana aiki a gidan fulawa ko yana nika, kaga wannan garin nikan yana tashi kuma yana shiga, yana shakarsa tunda yana numfashi, to wannan ko ya shiga cikin sa ba bai karya masa azumi ba. Aw tarat bubabatun fi halqihi, to ko kuma kuda ko sauro ya zo ya shiga cikin makokaransa, la yafsudu sawmuhu, azumin sa yana nan bai ɓaci ba. Qiyasan ala man zara'ahu alqai, in yan qiyasi da wanda amai ya rinjaye shi. Wa kadhalika law waqa fi ma'in ghamrin, haka nan ya je fada wani makeken ruwa, fa dakhala al-ma'u jawfahu, sai ya zama ruwa ya shiga cikin sa, Walau istanshaqa, ko ya shaƙa ruwa, aw madmada fa balaga, yayi kuskuren baki ya sake ruwan har ya tafi can ciki, fa wasala al-ma'u ila mawdi dimaghihi, ruwan ya shiga cikin kansa, aw jawfi, ko ya shiga cikin sa, fasada sawmuhu, wannan azumin sa ya kare. Kama law ista'ata, kamar yanda idan ya zuba, wato ya zuba wani abu na magani a cikin hancinsa, wa in lam yubalig, ko da bai kai matuƙa ba, fa sabaqa al-ma'u ila jawfihi lam yafsud sawmuhu, sai zama ruwa ya shiga cikin sa, wannan azumin sa bai kare ba. Kama law tara dhubabu fi halqihi, kamar yanda inda kuda ya shiga cikin makokwaransa ko sauro ko wani ƙwaro. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam lil Laqit bin Sabra: balig fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ka kula da kuskura baki da shaƙa ruwa, sai dai in kana azumi. In kana azumi kar ka matsa dan kan ruwan ya wuce. Walau sabba al-ma'a ala ra'sihi, da mutum zai kwara ruwa a kansa, aw in gamasa fi ma'in, ko ya je dilmiya jikinsa gaba ɗaya cikin ruwa, lam yafsud sawmuhu, azumin sa bai ɓaci ba. Wa in wajada bardahu fi batini, ko da ya ji sanyin ruwan a cikin cikinsa da cikin makogwaransa, sanyin ruwan ya shiga cikinsa, ba to babu komai. Ruya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusubbu al-ma'a ala rasi, amma rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin da aka yi zafi ana azumi, ya shi ma ya dinga zuba ruwa a kansa. Wa huwa sa'im min al-atashi, ya dinga zuba ruwa a kansa saboda azumi, saboda tsananin ishirwa, aw min al-hari, saboda tsananin ko saboda tsananin zafi. Wa qala Anas: li abzanu ataham atafah ataqahhamu fi, ya ce ina da wani gulbi, swimming pool kenan a gidansa, amma su suna yin sa ne da dutse. In kana da dutse a gida, sai ka fafake cikin dutsen, sai ka ringa zuba ruwa ci, kana shiga ka zauna saboda zafi. Ataqahhamu fihi wa ana sa'im, ina zuwa in shiga cikin sa in dilmiye jikina alhali ina azumi. Wa balla Ibnu Umar thawban fa alqa alaihi wa sa'im. Abdullahi dan Umar kuma ya jika wani yanki, sai ya zo ya saka shi a kansa, tsumma haka nan ya jika shi ya saka shi a kansa alhali yana azumi. Wa rakhasa aktharu ahli al-ilm fi al-iktihal lis-sa'im. Malamai da yawa sun ce ya an sauƙaƙa mutum zai iya yin wato iktihal lis-sa'im, yin sanya kwalli lokacin da mutum yake azumi. Bari mu tsaya da wannan, akwai wata magana dangane da shi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.